Wani hadisi wai da aka rawaito cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa duk mutum da ya sallah bai karanta Fatiha ba to sallarsa bata cika ba. Na'am, hadisi ne sahihi. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa Juz'ul Qira'a Khalf al-Imam, kuma malaman hadisi duk sun rawaito hadisin da yawa. La salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'an. A wata riwaya duk wanda yayi sallah bai yi Fatiha ba fa hiya khidajun fa hiya khidajun fa hiya khidajun ghairu tamam. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Duk wanda ya sallah babu Fatiha, sallah babu ita. To wannan suna ta magana ma akan wai mutum ya sallah yana bin liman fa, ba wai ba ni sunan shi, ba wai mutum shi shi kadai ba. Daman mutum shi shi kadai yana sallah kam in dai bai yi Fatiha ba to ai akwai damuwa, ai Allah bai zai karɓi sallarsa ba, ai ghairu tamam, ghairu maqbula. Wannan in kana bin liman ne. Wannan takardar wani kurma ne ya rubuto ta, to ban sani ba zan yi ta bayani ya za a iya gane, Allahu alam. Bil munasaba ya kamata a samu waɗanda za su ba da lokaci a koya musu wannan karatun kuraman nan don su rinka taimakon yan wannan. Yanzu duk ga sunan a gabanmu sun zo da su muka yi karatun nan gaba ɗaya, sai dai su ta kallon bakina. Malamin nasu yau bai zo ba. Na'am? Yanzu aka samu labari cewa iyalinsa ne take kwance a asibiti, shi malamin kuraman. Allah ya bata lafiya. So muna fatan insha Allah za a samu wanda za su ba da time, ba wahala ya dan koya musu. Ranar da bai zo ba sai mutum ya riƙe ya taimaka, za a samu lada. Na'am? Za a iya rubuta ko? To in na faɗa sai wani ya rubuta. To shi wannan cewa wai a cikin kurame, wai da yawa daga cikin kuraman da ba su iya Fatiha ba. Malam ka ji fa. Kurma ne shi ya tashi bai iya karanta Fatiha ba. Ya ce to an ce in mutum ya yi sallah ba Fatiha Allah bai karɓa ba, to ya kuraman da ba su iya Fatiha ba. To kaga Allah zai kama mu, mun ƙyale su ba mu ba su ilimi ba. Kuma da yawa daga cikinsu akwai masu son addini amma ba su da ilimi, suna son kuma ilimin, amma waye yake da damar da zai koya musu? To annabi dai ya faɗa hadisi da kurma da wanda ba kurma ba da hukuncinsu da yayi. Ba inda aka ce dan mutum kurma ne an masa afuwa. So shi wannan kurman sai ya tafi makaranta. Dole ne in zai sallah sai ya karanta Fatiha, dole ne. Duk ƙasashe da aka ci gaba suna kula da waɗannan mutanen masu buƙatu na musamman ɗin nan, amma mu ban da ƙasashenmu. Karatun makafi, karatun guragu, karatun kurame, karatun masu shan inna, karatun kaza. Wallahi duk inda aka ci gaba ana kulawa da su sosai, ana taimaka musu. Abin ba daɗi, muna sakaci, muna ƙyale su. Yanzu labarin da muka samu, wasu daga cikin mutane masu miyagun aƙidu sun fara ɗiban irin waɗannan kuraman, suna ba su wani taimako na musamman, suna caka musu irin waɗannan miyagun aƙidun. So dole ne mu taimaka musu. So hukuncin dai sallah dai babu Fatiha kan ba a uzuri a kanta. Idan mutum sabon musulunta ne to wannan yana da uzuri tun da yanzu yanzu ya musulunta, amma shi ma fa dole sai ya koya. Allah gane da mu. Wanda yake bin liman, zance mafi inganci shi ma sai ya karanta Fatiha. Dama a karatun ɓoye ai ba sai an yi maka magana ba, akwai karatu a kanka. To in kana bin liman a bayyane ma, zance da yafi inganci sai ka karanta Fatiha. Ka san yadda za ka yi ka cuccusa ka karanta ta.
Wannan shine ra'ayi daga cikin ra'ayukan wasu daga cikin malamai, Allah ya musu rahama. Wannan wata mace ce ta aiko daga cikin masallacin mata, dan Allah malam kai mana bayani ya ake yin istibra'i. Na farko, menene istibra'i? Istibra shine barrantar da mahaifa. Barrantar da menene? Mahaifa. Ma'ana mace ta yi wani abin da zai nuna ba ta da ciki, shine ta fitar da wani jini guda ɗaya. In idda jini uku ne, istibra'i jini ɗaya shine mafi inganci. Kamar misalin matar da ta yi wasa, matar da ta yi wasa ta bi maza ko maza suka bi ta, sai ta dawo hayyacinta ta tuba zuwa ga Allah, sai take so za ta sake sabon, za ta sake aure. To a shari'a sai ta yi wani abin da ake ce da shi istibra'i. Istibra'i ta yi, sai ta jira ta yi jini ɗaya, jini ya zubo. In a wata-wata take, in ma a meye take dai, sai jini ya zubo. Wannan jini da zai zubo zai nuna cewa ba ta da ciki, saduwar da ita da aka yi babu ciki. Ɗaya kenan. Duk wanda zai auri yarinya budurwa da ake zargin maza suna binta ko tana bin maza, ka san yana faruwa. To lallai kafin ka aure ta sai ka tabbatar ta yi jini ɗaya sannan ka aure ta. Sannan ina ba da shawara ga duk wanda zai auri yarinya budurwa a wannan zamani, ya tabbatar sai da ta yi jini, sai da ta yi jini a gidansu kafin a kawo masa ita. Ko ya tambaye ta, ba wani ɓoyewa, ai matarka ce. Ka san hilar da za ka yi. Wataƙila ta maka ƙarya, wataƙila ta gaya maka gaskiya, ko kuma a sa iyayenta a ce ana so iyayenta a gane yarinyar nan ta yi jini ko ba ta yi jini ba. Wani zai ga abin akwai nauyi ko wani abu, ba wani nauyi. Barnar da take faruwa akan rashin yin haka ɗin tana da yawa. Yanzu muna ta samun fatawowi da yawa. Yanzu a wannan shekarar ni dai a cikin abin da aka fi yawan tambaya na mai tada hankali a wannan shekarar shine yawa yawan mutane suna bugon mun waya, mutum ya ce ya yi aure matarsa ta haihu a wata 5, ya yi aure matarsa ta haihu watan ta 6, wani ya ce wata 7, wani ya ce kaza. Na mun yadda a shari'a an ce in ɗa ya kai wata 6 za a danganta maka shi, mun yadda. Amma fa in a situation whereby a gaskiya ne mace ce ka auro ta yarinya tana zuwa gidanka wata ɗaya sai ta fara murɗe-murɗen ciki, alamar ciki, na'am an ji wata ɗaya zai iya yiwuwa ta samu juna biyu. Sai aka je aka kai ta scanning, sai aka duba ta, sai aka ce ai alhamdulillah, likita bai sani ba yayi hamdala, ya ce an samu rabo. Sai ya kattaba maka watansa 3, sai ya rubuta maka watan wannan ɗan na cikin ita amaryarka yau watanta ɗaya, amma tana da ɗa mai wata 3. Shikenan sai ka zo ka zauna ka ce kana jira in ta yi wata 6 ta haihu ɗanka ne? Ba haka ake nufi ba. Ai a lokacin da suke faɗan haka, ai babu na'urorin da ake iya gwadawa a gane. Babu wannan gwajin da me sunansa gwajin da ake na wannan DNA babu a wancan lokacin. Yanzu akwai DNA, akwai abin da za a je a gwada idan ɗanka ne za a iya ganewa. To malam sai mutum ya zo ya ce maka wallahi ni dai tun zuwa da aka yi daman da farko ana gwada ta aka ga a cikin nan ya kai wata 3, kuma duka duka satin mu 4. Kaga akwai damuwa.
An kawo maka kaya gidanka baka da labari. To daga nan ka san wannan yarinya she's not clean ta zo maka gida. Kuma hakan yake faruwa. Wani ya ce an yi masa hakan, shi dai sai wani ya ce masa a ai scanning ai yana bada kuskure, ai scanning ai yana faɗan kuskure. Haka wani ya gaya mai yana faɗan kuskure. Ya shiru. Wani ya ce kai, ka je dai a daɗa gwadawa a wani wurin. Ya canja wani asibitin, ya je aka daɗa gwadawa, ya daɗa loda masa wata ukun dai kuma duhu. Ai kwamfuta ce, ai na'ura ce. Sai wani ya ce mai kai da Allah rabu da su, ana samun kuskure dai, irin yan uwan amarya, ai ba akwai ba ma wani abu bane ba. Sai wani abokin sai ce kaga ka je a daɗa gwadawa na uku, ka san akwai yan wato yan kogo ce ka karfa ka yadda ka je kaza. Kowa yana da irin wannan abokanan wanda sai zai ziga kai ce kar ka yadda ka je ai kaza. Ya je kuma din ya je aka daɗa gwadawa sau uku, result din yana bashi irin wannan bambancin kwana biyu kwana ɗaya, kwana biyu kwana ɗaya. Ya ce to kaga wannan shine gaskiya, wannan watanni ukun dai na gaskiya ne, amma kwana ɗaya kwana biyun harka ce ta na'ura. To sai mutum ya zo ya samu wannan a gidansa, kuma sai mace ta zo ta tsuguna. Ya ce muna zuwa asibiti sai mata ta fara yunkuri tana abu nan, ya ce wai mai haihuwa? Sai likita ya duba, aka duba ta, sai aka ce aje a siyo kayan haihuwa. Ya ce haihuwa? Wallahi malam kawai ta yi kwance-kwance ta zubo masa ɗa. Kaga idan watansa shida kaɗai, in na shari'a ne watan shida, ai a same shi ba gira, ba farcen hannu, ba kumba, ba akwai wasu tawaya, gashinsa bai fito ba naka, eh, kuma ba a barinsa haka. Bawan Allah ya ce malam yaro shekararre ya fito. Wallahi malam yana wani yana faruwa da yawa. Sai yarinya budurwa ka zo ka auro ta, kurin ta zo ta sullube maka ɗa kafin lokacin haihuwa. A zo duk a cike ka a ce a ai wata shida ai shikenan, ka zo ka gan shi shekararre. A'a, shi yasa lallai ne ku rinka bincika. Ka san yawanci matsalar samari matasa wato awon igiya ne in sun zo aure, JJC ne. Ai ba su kware ba, ba san harkar abubuwa, mutum a gigice yake kawai, shi baya bincike, kawai yana gani ya ɗauko budurwa ne waye. Wato zamani ya kawai ya lalace da yaran nan, yan matan nan nake gani sai wanda Allah ya kubutar. Wallahi malam sun saba da maza, sun saba da maza, bin maza suke. Wata ta san ba auren su za ta yi ba, amma wallahi ta yadda tsabar soyayya da yake nuna mata ko take nuna masa, ta yadda ta bada mutuncin ta gare shi ya biya bukata. Da yake wawu ya ce ba ta da wayo, ita ma ta manta. Shi kuma yana daga cikin abin da ke tona asirin yarinya budurwa shine zuwa ta yi zina. Aka samu kuskure ta ɗauki ciki kuma ba su farga ba, to akwai damuwa. Yanzu wata irin wannan ɗin zuwa take tana tsiyar ai iyayenta ba sani ba. To uwar ta irin masu sa idan nan ne, ka san akwai mata da in dai kina da ciki ko gittawa kika yi sai ta nuna dai ka san mar ka yadda ka san maiya haka take, ce wacce tana da ciki ciki ne da ita. Kawai sai aga yarinya budurwa a gidan aka fara bini bini ana zaune, tsiyit ta zubar da yawo, bini bini haka tsiyit ta zubar da yawo, bini bini. Sai uwar ta ce wai me haka ne wai? Wallahi tashin zuciya nake ji. Ta ce ban gane tashin zuciya ba, wace irin tashin zuciya, tobe toben yawo haka. Abu ya gagarfa sai amai yarinya bini bini sai amai, kuma ba aurenta ba, yarinya yar sakandare. Uwarta ta ce kai ban gane ba, ta gaya uban yarinya, ni fa yarinyar nan ban gane ba, ni fa alamu take nan nuna kamar tana da ciki, ciki kuma a nan gidan. Ta ce alaji a je a gwada ta. A'a ni kar a ja mun masifa kaza kaza kaza. Ya ce a, ta ce a je a gwada ta. Wallahi malam ana zuwa ana auna yarinya ana gwada ta, sai aka same ta da ciki, ciki kan har ya girmama, kuma yarinya ce budurwa yar sakandare. Malam ana cikin bala'i, ana cikin musiba da yawa wallahi. To wasu masu wayo suna ɗan shan magunguna ko su yi amfani da wasu abubuwa, amma ana samun kuskurewa. An sha maganin kuma Allah ya ƙi barin magani ya yi amfani. An yi amfani da condom ɗin kuma abin ya goce. Minti ɗaya ne saƙon ɗaya ciki ya shiga malam. Wallahi al'azimu malam. Minti ɗaya ne saƙon ɗaya.
To mutane sai su zo su yi ta auren mata ba sani ba, ana zuwa musu da wasu cikunkuna a gidajensu. Ai ya kamata mutum ma ya zama yana da ilimi akan al'adar matarsa, tana yi yau ba ta yi gobe, kwana nawa take, ya ta yi ko ba ta yi ba, ya kamata. Da aka yi bincike sai ya ce gaskiya daman ba ta yi al'ada ba, ba ta al'ada. Ta ce ta yi watanni ma ba ta al'ada a gidansu. Haka aka ta kuikuya masa saboda yana son aure, aka zo aka kawo mai, an ta salati, an ta mi, an ta fati, an ta kiɗe kiɗe, an yi duk da za a ashe ta zo maka da kayan wani a gidanka. Babu wulaƙanci irin a kawo maka ɗan wani ka ta faman siyan pampas ba ɗanka ba. Allah gyara mana. Wannan ya rubuto da turanci ya ce, what of those who cannot speak? To kamar yaya?
Akwai wanda bakinsa ai baya iya magana sai ba.
Eh dama ai ba ce aka sai sun daga sauti ba, motsawa bakin za su yi ai. Su koyi larabcin, su koyi hada harafin, ka gane? Su koyi hada harafin, su koyi karanta shi, ma'ana ana nuna musu a rubuce. Yana iya yiwa ana koya kura mai karatu mana. Ai ba mu da wani dalilin da za mu isqatin wajibcin karanta a tattare da su. A to shikenan, yaya suke iya su karanta turanci, littafin turanci? Na'am? Yana karantawa. To in dai zai karanta ba zai iya haddacewa ba? Na'am? Ah, yanzu wannan kurma ne? Ok, shi ne? Ok. Wai me?
Akwai wanda ba sa iya magana a cikin, wato bakin harafin ma ya tafi, ba sa iya bakin eh.
Na fahimta. Ni abin da ya dame ni yanzu, ana iya koya musu ABCD su koya?
Ana iya.
Ha? Na'am. Ban ji ba. Eh. To. Ok, irinsu suna iya karanta. To shine tambayan, suna iya karanta na boko? Naga suna rubuto tambaya da rubutun boko. Idan har suna iya karanta na boko, to kaga malamin nan da yana nan da ya mana maganin matsalar nan. Ai a kurmance suna da alif, akwai alif, akwai ba, akwai eh a babu wani demonstration da ake yi. Eh, na'am.
Suna da data sosai nasu na kansu.
Na'am.
Zan iya alphabet amma ba wai zancen sosai ba, amma na iya A to Z ɗinsu, ABC ɗinsu.
A'a, na larabci.
Ya da turanci wanda ya ba mu.
A'a, na larabci ake magana. Ni cewa ne tunda suna koyan na turanci. Na'am.
A yanzu a makarantunsu da suke yi, musamman ta nan Tudun Maliki wata suke da ita, bayan an tashi daga makarantar boko, su yan boarding ɗinsu da tsarin islamiyya da yamma.
Su kuraman?
Eh, kurama.
To.
Ana koyar da su da yamma islamiyya.
Yaya ake koya musu Qur'ani?
Da Yaren larabci ake koya musu karatu.
Da yaren larabci?
Eh, da yaren.
Suna da alif, suna da ba.
Eh, amma shi matsalar yaren su, asalinsa da turawa da American language. Ba ɗayansa babu Hausa ma a cikinsa, dan musu ma iya ta.
Kwarai kuwa, tabbas.
Turanci kawai ake koya.
Duk wani kurma daman da turanci ake mai magana.
To ana koya musu yanzu da larabci. Sai dai ban sani ba su waɗannan a lokacin da suka gama makarantar babu wannan tsarin ne, sabo ne, ban sani ba.
Kai malam. Na'am? Kai larabci ba ku iya ba? Ba ni ba. Na'am? Eh. Ban ji ba. Matsalar larabci ne matsalar su.
Wani ne yake faɗan alifin bawon ɗin? To wallahi dai wannan wallahi yana daga cikin
Sai dai transliteration suke karanta.
Abin da kake faɗa zai iya interpreting, amma da turanci zan dinga gaya musu.
Daman shi ma wannan ai da turanci ne ai.
Amma ba zan yi da
Zo, zo, zo ka gaya musu. Malam, ka ga wani ikon Allah, gashi ya ɗauko Ƙur'anin. Ka ina Allah mun ci baya. Yanzu ga rubutun Arabiyar ba sa iya karanta shi saboda babu larabcin, ba su iya larabcin ba. Yaren kurame gaba ɗaya su a wajen su, su a nan fa da muke magana babu larabcin, ba su iya ba, sai ake karanta transliteration, sai a rubuta musu alhamdulillahi rabbil alamin, a haka suke koya. Kaga su suna gane shi ai. Wallahi malam, ga sunan da yawa a gabana suna zaune, duk aka muke ta karatu nan ba sa ji, kuma suna su malam haka suke zuwa su cika gurin nan malam duk sati fa. Amma kai kana zaune ai da ka sani, da ka zo ka dan fassara musu wallahi.
Ai babun na daɗe da iya shi.
Eh, to sai ka rinka zuwa, in malamin nasu bai zo ba ka rinka. Almuhim, in Allah ya so yadda kai zo ka gaya musu, ka gaya musu kai kurma kai yawwa, ka ce in Allah ya so yadda za mu yi tunanin yaya za mu sama musu islamiyya, ko da a sati sau ɗaya sau biyu su rinka zuwa ana koya musu na larabci. Ka ce su yi ƙungiya. Wai
Ba sa gane shi sosai.
Na'am?
Ba sa gane shi sosai.
Eh.
Sai an jira malamin su.
To malam, a rubuta musu da turanci, a ce su yi ƙungiya, su da suke da wannan problem ɗin, za mu duba yadda za mu yi mu samar musu malami da zai rinka koya musu karatun Ƙur'ani da islamiyya insha Allah. Wato yanzu ashe duk maganar da ake da kuraman nan duk da turanci ake da su. Inna lillahi wa inna. To na'am, eh, na'am, kuma suna iya koya. To Allah rufa asiri. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.